Musulmi duk saɓansa, in Allah ya so zai iya masa rahama. Baka shiga tsakanin Allah da bawansa. Allah ya sa mu dace. To kaga a nan addu'ar ɗa, uba yana cikin kabarinsa, sai kawai Allah ya ɗaukaka darajarsa, sai ya ce, "Ya Ubangiji, mene?" Sai a ce, "Ai addu'ar da yaron ka yayi maka ce wannan addu'ar." Sai ya kawo mana hadisin Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, innal mu'mina la yarfa'u darajata fil jannati fa yaqulu, "Ya rabbi, bima hadha?" Fa yuqalu lahu, bi du'a'i waladika min ba'dik, wa fi riwayatin bi istighfar ibnika, saboda istighfari da ɗanka yayi. Ibn Zubair shekara ta 94, annahu qala. To shi ma kaga Urwatu ibn Zubair yayi magana ne akan sababin nuzul, amma kaga ai bai riski Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan athar din yana da asali, amma Imam al-Bukhari da Muslim da Imam an-Nasa'i sun rawaice shi, da haka hadisi athar ne ingantacce. To ya rawaito shi cewa manzon Allah a cewa fa an saukar da wannan aya, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. To wannan aya tana cikin suratu Bani Isra'il, ko wance suratu al-Isra. Allah madaukakin sarki yana cewa, qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Allah ya ce, kul, ka gaya musu, ud'u Allah, ku roki Allah. In za ku yi addu'a ku ce Allah, ya Allahu ka ba mu, ya Allahu kai mana. Ku kira sunan Allah, ku ambaci sunan Allah. In kun yaka kun yi daidai. Awidu'ur Rahman, ko ku ce ya Rahmanu ka ba mu. Tunda yau Qurayshawa sun ce, oh, yana hana mu bautar Allah, alloli daban-daban, shi kuma yana kiran Allahu da Ar-Rahmanu, to ai dai an zama ɗaya kenan. Sai Allah ya ce musu, qul Allah, ku ce Allahu in za ku yi addu'a, ku kira sunan Allah ya baku. Awidu'ur Rahman, ko ku kira sunan Ar-Rahman ya baku. Ayyan ma tad'u, wannan ma za'ida ce li ta'kidil ma'ana, duk wanda kuka kira a cikin wayannan sunayen, falahul asma'ul husna. To kun sani dai sunan Allah ne dama shi, ai Allah ba suna ɗaya ne da shi takba, yana da sunaye alhusna waɗanda suka fi kyau gaba ɗaya. Haka wannan ɗaya ce daga cikin ƙa'idoji na sunayen Allah, cewa asma'ullahi kulluha husna, duk sunan Allah da ka sani ma'ana ta ƙololuwa mafi kyau yake ɗauka. Babu sofa ne na ma'ana mara kyau ko ɗaya a cikin sunayen Allah. Hadda sunayen Allah wanda suka ƙunshi azabtarwa, to kyansu ya kai kyau wajen cikar mulki da isa da adalci, saboda ba tasirinsu baya bayyana sai ga wanda ya cancance su. Kamar a ce Ubangiji subhanahu wataala zuntiqam ne. Kun ga ai zuntiqam yana ɗaya daga cikin sifofin Allah ko? Azizun zuntiqam. Da haka Allah maɗaukakin sarki yana kama masu laifi da laifinsu, domin intiqami shine ramuwa asali a ma'anarta. Me ramuwa? Shine idan an maka, kai ma ka samu wani lokaci ba nan take ba, kai ma ka yi wa wanda ya maka, ka yi wa mishi ko? To a haƙƙinmu akwai inda take, a haƙƙin halittu akwai inda yake ya kamata, akwai inda yake bai kamata ba. A haƙƙin halittu akwai inda intiƙami yake sifa ce ta yabo. Kamar misali ga hukuma, yanzu hukuma in ta kama 'yan kidnappers, 'yan masu kidnapping, haka muke ce musu da wasu 'yan kidnappers ko 'yan kidnapping, masu garkuwa, masu kama mutane su karɓi kuɗin fansa, ko ta kama 'yan fashi da makami masu tara hanya, ko ta kama masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa, masu sace dukiyar al'umma, sai zama wannan ƙasar ba ta ɗaga ƙafa akan duk wanda ta danƙa da irin waɗannan manyan laifuffuka. Don haka da kayi da an maka, muna ji ƙasashen da suka ci gaba an yanke wa minista kaza hukuncin kisa saboda an same shi da ganganci Wajen salwantar da dukiyar al'umma. Aka faɗi kuɗin ma ya ga ba ta kara ta karya ba. Anan mu ƙaramin ɓarawo ma ya iya awon gaba da waɗannan kuɗaɗen. To sai ka ji ana kai waɗannan wallahi sun iya, saboda sifa ce ta yabo ga iko, ko ba haka ba ne? Ga ɗaiɗaikun mutane a ce ai wane in ka taka shi wallahi kai bakan kara zai maka na ici. Wannan zai iya zama sifa ta yabo idan abin da ya sa yake yin haka don kiyaye wani abu mai kima da daraja. Mutumin da ya kawo ƙa'idoji nasa na rayuwa, abin da ya kira principles, ya sanya wa'annan ƙa'idojin nasa, kai kuma ya ƙoƙarin tsare maka da ƙa'idojin, shi kuma yake wahala wajen tattala nasa, sai ka kai wasarere da naka kuma ka ce za ka shigo masa nasa. In ya ce bi ƙadar yadda ka shigo masa haka zai kai ma cizguna maka, ai bai yi laifi ba. Amma in ya zama sifarsa shine ba ɗaga ƙafa a komai, za a iya ce masa yayi ba daidai ba, ko? To dan wannan sifar a wajen wani ta zama ba daidai ba, shikenan daidanta ya tashi a wajen wayansu. Yawa bikin magaji bai hana na magajiya. A can ba kyau dai da ita ba, a nan tana da kyau. To sifa a wajen Allah, ta Allah, duk inda Allah ya sifantu da sifa, to ka sani mafi kyawun ma'ana yake sifantuwa da ita. An gane? Shi yasa falahul asma'ul husna, kuma mafi kyawun suna ne nasa. Don haka dukkan wata mummunan ma'ana ta kori gaburan sunansa da sifarsa, ba su cikin sunansa da sifarsa. Kuma da an ɗauka an ce riƙo ko ramuwa, to kai ka san a zatin Ubangiji, a haƙƙin Ubangiji haka ya cancanta, ko ba haka ba ne? Yanzu ba don Allah yana da intiƙami ba, da yanzu azzaluman Yahudawan nan da suke azabtar da musulmai da basu ji ba basu gani ba a Falastinu, a ce yau kuma a je lahira a ɗaga musu ƙafa, kai kana ga abin zai kyau? To da kuwa sai ya zama azzalumi kenan. To amma ku duba Ariel Sharon, me ya faru a kansa? Tun a duniya Allah ya fara kama shi, Allah ya fara masa uquba, kuma Allah ya azabtar da shi, ya kashe shi a raye, sai da ya shekara da shekaru a mace amma da ransa. Ya samu alwafatu dimaghi, sanda ma ya mutu ma dama tuni ma an yi declaring ɗinsa dead. Dama Allah Allah ake kawai ranar zuwa tun kuɗa shi a cikin rami ta yi a kai shi. Kaga wannan intiƙamin Ubangiji kenan. Amma sifa ta rahama kuma tana nan ga bayinsa, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, subhanahu wata'ala. To Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna wala tajhar bi salatika, kada ka dinga bayyanar da salatika. To wannan wala tajhar bi salatika, da yawa daga cikin salaf sun tafi zuwa cewa salatika din tana nufin ai bi du'aika. Dan haka a wajen wasu daga cikin malaman tafsiri, kamar yadda Malik ya karkata zuwa gare shi, shi yasa ya kawo mana wannan a qaulu Urwatu bin Zubair, ya cewa inna ma nazalat hadhihi al-ayatu fi madha? Fi du'a. Ga ta nan a wajen ku a cikin wada ku duba, ya ce wannan aya ta sauka fi du'a. Haka Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani ya rawaito, haka Imam at-Tabari bi sanadin sahihin zuwa ga Urwatu bin Zubair. Kuma ya tabbata da Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito daga Ummuna Aisha da isnadinsa zuwa ga Ummuna Aisha, haka Ibn Abi Hatim ma a cikin at-Tafsir. Da haka wala tajhar bi salatika ay wala tajhar bi du'aika. As-salatu huna bi ma'ana madha? Ad-du'a. Kuma Yawa, kamar yadda dama muka sha faɗa, ta'arifin sala mun kawo a ta'arifin lughawi lis-sala tun a cikin kitabus sala, da haka ba buƙatar sai mun sake maimaitawa. Wala tajhar bi salatika ay bi du'aika. Wasu kuma sun ce a wala tajhar bi salatika din wannan ta sauka ne akan maganar sallah. Wannan haka aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin kitabut tafsir, da Imam Muslim a cikin sahih, da Imam Tabari ta hanyar Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi. Haka Ibn al-Munzir da Ibn Jarir duk sun rawaita cewa wannan aya ta sauka ne wa Rasulullah sama mukhtafin fi Makka, inji Abdullahi dan Abbas. A lokacin manzo Allah sallama yana cikin yanayi na ɓoye da'awa a Makka. Kana idza salla jahara bil Qur'ani, amma duk da haka in ya zo sallah a harami sai ya dinga bayyanar da alqur'ani. Fasami'ahu al mushrikuna, sai mushrikai suka ji shi. Fasabbul qur'ana, sai suka dinga zagin qur'anin, wa man anzalahu, da wanda ya saukar da qur'ani. Fa umira Allah ya jahar wala yukhafit, sai aka ce masa to daga yanzu wala tajhar bi salatik, in zaka yi sallah kar ka dinga daga murya dan kada arna su jiyo. Wala tukhafit biha, kar kuma ka dinga yi a zuci ta yanda sautin zai zama a ɓoye, dan saboda sahabbanka su koyi yadda ake yi. An gane? Na ji 'yan tatsi ne suna tambaya. Ɗaya daga cikinsu wanda ya fi kauɗi a cikinsu yana cewa to da ake cewa wai a shekara ta 13 aka yi mi'iraji, kenan ba a sallah sai da aka yi mi'iraji. To kuma kun ce ya yi sallah da annabawa, to da wace sallar bayan sai da aka je mi'iraji aka karɓo sallar? Kun ji ya faɗi wannan? Ko ba ku ji ba a irin jejiyar da ake yan tatsi ne? Tabbas ni na ji. Na ce to da magani a gonar yaro. Shi bata idan aka rubuta wa mutum shi, duk yadda za ka yi ka gwada masa hanyar shari'a, sai in Allah ya so shi da shari'a. Muna fatan waɗanda suka kauce a cikinsu Allah ya gwada masa hanyar shari'a su shirya. Sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo a mi'raji, sallolin farilla guda biyar: azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. Shi yasa a cikin hadisin mi'rajin ma da ya karɓo sallar, ya karɓo ta ne sallah 50, aka dinga ragewa har ta koma biyar, salloli biyar ɗin nan kwashi. Amma bai karɓo wuturi a can ba, bai karɓo ƙiyamun laila a can ba, at-tahajjud, bai karɓo walha a can ba, bai karɓo nafiloli a can ba. Waɗannan dama tintintin ana yin wannan sallah. Ai ko Annabi Ismail Allah ya ba mu labarin yana sallah. Sallah Laraba sun magaje ta, yi ne ba sa yi kawai. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Su ai ahl Ismail din ba su ne dai har suka zo kan Adnan ba, abin nan Ma'ad ibn Adnan ko zuwa Adnan zuwa har a zo kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga waɗannan ganewa ne bisi ba. Dama Allah ya faɗa manzo Allah sun ai tun a wahayin farko, inna rabbaka ya'lamu annaka taqum. Allah ya san kana yin qiyamul layl, ya san kana tashi kai sallah. Amma a wani lokaci yayin manzo Allah yake sallah? Adna min sulusayil layl, min thuluthil layl. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layl. Wataran dan kaɗan ya rage kusa da sulusi biyu na dare, ko dai taqumu fi adna min sulusai al-layl, sai sulusi na biyun dare ya huce kake tashi sai kai sallah. Wa thuluthahu, ko wataran ka tashi a thuluthin daren na farko, ko kuma a'a adadin sallar da kake kana shanya zangon sulusaini na dare, talataini na dare, ko kuma sulusi ɗaya. Wa nisfahu, wataran kuma kana yin sallar rabin daren gaba ɗaya.
Wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, sannan akwai waɗansu sahabbai ma a cikin ka, su ma suna zuwa su yi wannan sallar. Kaga wannan ita ce sallar da ake yi kafin mi'raji. Amma da aka yi mi'raji sai aka zo da jadawali na sallah cewa ga ayi asuba, ayi azhar, ayi la'asar, ayi magarba, ayi isha. Shi yasa a cikin suratul Isra din sai Allah madaukakin sarki ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Liduluki shamsi ay zawali shams, shine ayi azhar waqta duluki shamsi da kuma bayan duluki shamsi ayi la'asar. Ila ghasaqil layli, sai kuma in dare yayi ya shigo ya malale sai ayi magarba ayi isha, su biyu ake yi da daddare. Wa qur'an al-fajr, da kuma lokacin da al-fajr ya haɗu ya bayyana, to shine sai ayi sallah asuba kenan. Inna qur'an al-fajr kana mashhudan ay mashhudan bil mala'ikati, dan mala'iku ma masu karɓa aiki sun zo, masu ba da aikin kuma za su jira sai an yi asuba sannan su tafi. Da haka mala'iku da na dutin safe da na dutin dare duk suna haɗuwa a wannan lokacin. To wannan kauli na biyu kenan cewa wasu daga cikin salaf suka tafi akan wannan, kuma la'alla ma shine qaulul jumhur, kuma shi kamar yadda na ga muku shine ra'ayin Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai kauli na uku wanda Imam at-Tabari ya kawo shi, Ibn Atiyya al-Kalbi Allah ya ji kansa da rahama a cikin al-Muharrar al-Wajiz shi ya fi karkata zuwa gare shi. Haka Imam al-Qurtubi ya nakalto shi ba tare da tarjihi ba, shine wannan aya wala tajhar bi salatika, salatika ɗin nan a maganar sallah ake yi ta Allahu akbar, kuma ana magana addu'a a lokacin da da